Wa ma ta'tihim min aya, kuma babu wani abun da ke zuwa musu na daga ayoyi, min ayati rabbihim, na daga cikin ayoyin ubangijinsu, illa kanu anha mu'ridin, face sai sun kasance masu kangarewa da juya baya gare su. Faqad kadzabu bil haqqi lamma ja'ahum, sai gashi tabbas sun ƙaryata da gaskiya bayan ta zo musu. Fasawfa ya'tihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un, to da sannu labarin abin da suke wa izgili zai zo zuwa gare su. Alam yarau kam ahlakna min qablihim min qarn, shin kan ba za su yi dubi ba ne, ko kuma shin ba su sani ba cewa yadda Allah yanda muka halakar waɗanda suka gabace su na daga al'ummomi daban-daban, makkannahum fil ard, mun ba su dama a bayan ƙasa, malam numakkin lakum, irin dama da ku ba mu ba ku ba. Wa arsalna sama alaihim midrara, kuma mun saukar musu da ruwan sama muka kwarara shi ya rinka sauka a gare su da albarka. Wa ja'alna al-anhara tajri min tahtihim, kuma muka sanya ƙoramu suka riƙa gudana a ƙarƙashin su. Fa ahlaknahum bi dhunubihim, amma sai muka halaka su bisa ga zunubansu. Wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin, sai muka maye gurbin su da waɗansu kuma al'umman waɗanda suke na daban. Ubangiji ya ce duk da abubuwan da ka ji na ayoyi akan Allah, wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim, Ibn Kathir ya ce yaqulu Allah ta'ala, yaqulu ta'ala mukhbiran 'anil mushrikin al mukaththibin al mu'anidin. Allah na ba da labari akan kafirai mushrikai waɗanda suke ƙaryatawa kuma suke da taurin kai. Annahum kullama atatuhum ayatun ay dilalatun wa mu'jizatun wa hujjatun min ad-dilalat, duk lokacin da wata hujja bayyananniya daga cikin wato dalilai da suke nuna gaskiyar saƙon Allah, ala wahdaniyatillahi wa sidqi rusulihil kiram, waɗanda suke nuna kaɗaitakar Allah da gaskiyar manzanninsa masu daraja, fa innahum yu'riduna anha, sai kaga kafirai suna kauda kai suna juya baya, fala yanzuruna ilaiha, ba sa kallon waɗannan ayoyin, wala yubaluna biha, kuma ba sa damuwa da su. Shi yasa Allah ya ce faqad kadzabu bil haqqi lamma ja'ahum, haƙiƙa su dai kan sun ƙaryata da gaskiya bayan ta zo musu. Fasawfa ya'tihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un, to da sannu abin da suke wa izgilin nan zai zo musu su gan shi. Yace wa hadha tahdidun lahum wa wa'idun shadidun ala takdhibihim bil haqq, wannan gargaɗi ne mai tsanani ake musu akan ƙaryatawa da suke yi da gaskiya. Bi alla budda an ya'tiyahum khabaru ma hum fihi min at-takdhib, babu kokonto abin da suke karyata wannan sai sun ga lokacin da zai zo musu sun karyata sun ce ba gaskiya ba ne, to akwai lokacin da za su tabbatar da gaskiya ne. Kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun, kalla sayalamun, thumma kalla sayalamun. Shine Allah madaukakin sarki ya ce, Ibn Kathir ya ce thumma qala ta'ala wa'idan lahum wa muhadhdhiran lahum, sai Allah ya ci gaba da ce musu yana musu wa'azi. Alam yarau kam ahlakna min qablihim min qarnin makkannahum fil ard, shin wai su ba za su yi dubi ba ne su gane cewa mun halakar da waɗansu karnoni, waɗansu civilizations na waɗansu al'ummomi waɗanda suke da abubuwa na more rayuwa da abubuwa na gadara ta ɗan adam da ci gaba wanda su ba mu ba su irinsa ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da Allah ke nuna mana a cikin Alkur'ani, cewa gata da Allah ya a baya ya fi gatar da yanzu yake yi. Yanzu suɗi mutane suke ci, duk da ci gaban duniya na science and technology a yanzu, duk da cewa ɗan adam ya kai lokacin da yake ji cewa ba wata bunƙasa ta ƙwaƙwalwar ɗan adam da za ta kai ta yanzu. Ɗan adam ya je duniyar wata, ɗan adam ya zagaye ko ina a duniya, ɗan adam ya sani, ɗan adam ya je, ɗan adam ya dawo, ɗan adam ya yi kaza. Duk wannan abubuwa wallahi Allah ya gaya mana cewa wato civilizations na baya sun fi abubuwa na tinƙaho sama da na mutanen yanzu. Akwai abubuwa da yawa na Allah da ya halaka wanda a yanzu ma waɗanda suke bincike na abubuwa na athar da tarihi suna gano abubuwa da yawa na civilizations na baya. Ana tono abubuwa a ramuka, ai ana gano wasu abubuwa na wanda suka ji daɗi a baya na kayan arziki sama da mutanen yanzu. Mutanen baya sun fi mutanen yanzu jin daɗi. Shine Allah ya ce waɗannan ƙarnoni, waɗannan wato hadarat, waɗannan al'umma al'umma, makkannahum fil ardi, mun ba su dama a bayan ƙasa, mun gina su a bayan ƙasa, mun tabbatar da su a bayan ƙasa, malam numakkin lakum, irin abin da ku ba za ku samu irinsa ba. Saboda suna da ƙarfi na gangan jikinsu wanda ya fi na irin na yanzu, wanda sai dai a danna abu ya je ya yaƙi, kai ba za ka iya zuwa da kanka ba.
Ya fi irin na yanzu, irin wanda zai sa ɗan adam sai dai ya yi da barbaru ya sa kwamfuta ta masa. Su kuma da ƙarfin ƙwaƙwalwarsu suke yi, da ƙarfin jikinsu suke yi. Ɗan adam ya fi gadara da gangan jikinsa sama da ya gadara da wani roba ko wani 'yan haɗe-haɗe na wayoyi. Wallahi ɗan adam ya yi gadara da kansa ya fi tabbas. To na da haka suka samu. In kana so ka ga misali, ka je ka ga kaɗan daga cikin abubuwan da Allah aka bari a baya na gidajen mutanen Samudawa. Ka je ka ga kaɗan daga cikin abin da Allah ya bari na ahram na mutanen zamanin Fir'auna, irin wannan manya-manyan abubuwan da suka gina, da suka riƙa ginawa, irin waɗanda civilization ɗin yanzu ba zai iya sa mutane su iya irin wannan ba. Abubuwa ne na mamaki. Ka dubi Seven Wonders of the World ɗin nan wanda yanzu duniya take gani. A da waɗannan ba manya-manyan abubuwan mamaki ba ne cikin abubuwan mamaki da Allah ya bari mutanen baya suka yi, amma na yanzu sai dai su ga suɗi, sai dai su zama 'yan kallo. Mutane su ɗauki izina akan Allah ya iya gamawa da irin waɗancan, mu kuma na yanzu su waye? Shine Allah ya ce waja'alna al-anhara tajri min tahtihim, mun ba su koramu suna gudana a ƙarƙashin su. Kai yanzu sai dai ka tona swimming pool, sai dai ka tona wane ne. Su da kana nan a ƙarƙashin ka zaka gani ta ko ta ina haka aka ba su. Kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin. Allah ya ce abubuwa ne na jin daɗi da more rayuwa Allah ya ba da mutanen da. Har Fir'auna yake tinkaho yana cewa wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Waye isa yanzu cikin masu mulki a duniya ya faɗi irin wannan? Babu shi. Alaysa li mulku Misr wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Yanzu dole in kai abu sai yan majalisa sun zauna, sai kotu ta ce kaza, a ce kai ultra vires, a ce ka wuce wane ne. Da ne aka yi mulki na gaskiya wanda mutum in ya faɗa ta zauna. Mutum zai iya sawa ya ce a kashe masa mutum gari kaza, a tafi kuma ya zama ko kaza sai an ji garin ba a jin wani abu mai rai mai motsi kafin sojoji su fito. Ana mutum ya isa yi irin wannan a yanzu? Haka aka yi da aka yi mulki, amma Allah ya gama da irin waɗancan. Allah ya ce haka ya rinka yi. An gane ko? Haka in wannan karnin sun gama nasu, Allah ya gama da su, sai ya sake yin wasu, kuma Allah bai gaji ba. An gane ko? Wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. In Allah ya gama da waɗancan, sai Allah ya sake tada waɗansu. Su ma ba zai ji cewa da ya bayar yayi asara ba, don baya asara, sai ya sake ba su su ci moriyar, ya aiko musu manzanni su karyata su, sai ya sake irin abin da ya yi da. Haka Allah ya rinka yi. Allah ya halaka adadin mutanen da wallahi lissafi ba zai iya haɗa su ba. Allah ya dulmuyar da mutane, waɗansu daga cikinsu an dulmuyar da su a ruwa, waɗansu daga cikinsu an girgiza ƙasa ta haɗiye su, waɗansu daga cikinsu an aiko musu da tsawa waɗanda ta zama musu araduwa, ta zama ta ƙona su, waɗansu Allah aiko musu da iska ta ya galgala su, waɗansu Allah musu ruwan wuta da kwaran kwatsa na duwatsu daga sama. Duk waɗannan Allah ya gama da su. Wa an sha'ana min ba'dihim qarnan akharin. Allah ba zai gaji ba, gobe ya sake wasu. Gashi mu ma ya kawo mu. In kuka yi irin nasu, abun tsoratarwa ne gare mu da cewa kuma Allah ba zai gaji ba ya iya muku irin nasu. Shine Ibnu Kathir, Allah ya masa rahama, yake cewa ku sani ya ku mutane, fahdharu ayyuhal mukhatabun, ku da ake muku wa'azi, ku tsorati Allah, an yusibakum mithlu ma asabahum, kada abin da ya same su ya same ku. Fama antum bi a'azza ala Allah minhum, kar ku ɗauka kun fi girma ko wani matsayi a wurin Allah sama da su, ku ba kowa ba ne. War rasulul ladhi kadzabtumuhu akramu ala Allah min rusulihim. Manzan Allah da aka aiko muku kuka ƙaryata shi, kuka kisa karɓan sakonsa, kuka ƙi karɓan sunnarsa, ai manzanninsu da suka ƙaryata ba su kai daraja akan wannan manzon da kuka ƙaryata ba. Don haka kada ku yi tsammani za ku iya sha a gaban Allah. Fa antum aula bil azab, ku kuka fi cancanta a muku azaba in kuka ƙaryata Allah ko kuka wulaƙanta manzansa sallallahu alaihi wasallam. Wa mu'alajatil uqubati minhum, kun fi cancanta a ce a gaggauta muku uquba. Laula lutfuhu wa ihsanuhu, inda ba don tausayin Allah da kyautatawarsa ba gare mu, saboda cin albarkar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna cin albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, Allah ba zai taba musu azaba ba matuƙar kai kana cikin su. Wannan al'umma Allah ba zai musu azaba na gaba ɗaya ba. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, Allah ba zai musu azaba ba matuƙar suna neman gafara, ko da ba su yi gaba ɗaya ba waɗansu suna yi. Allah muna neman gafara, muna tuba zuwa gare ka.
Allah, karka kama mu da laifuffukan mu, wala tu'akhidna bima fa'ala sufaha'u minna, karka kama mu da ayyukan wawaye da wofantattu daga cikin mu. Allah, ka mana rahama, ka gafarta mu, ka haɗa mu da manzanka sallallahu alaihi wasallama a duniya cikin sunnarsa, ka haɗa mu da shi ƙarƙashin lemarsa a cikin aljannarka Darun Na'im. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.